To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da bibiyan mu a faɗin duniya, har ila yau dai muna cikin wannan gidan TV namu, Al'ummar mu TV. Kamar yadda kuke biye da mu, kuke kallo, muke kawo muku program. A yau ga baƙon namu wanda ya shigo cikin wannan gida, wato Abba Shagon Ɗan Bature, wanda ake ma laƙabi da Lalata Gwani. Abba, barkanka da zuwa.
Assalamu alaikum. Iyayen gidana kudu da arewa da gurmaɗa, ga ni yau Allah ya haɗa mu da ni da Musbahu. Musbahu Kano.
To Abba ya shigo cikin gidan wannan TV namu, saboda haka idan Allah Ubangiji ya so, kamar yadda kuke tare da kuke gani na tare da Abba, Abba Lalata Gwani, da yawa mutane suna ganin wasanninka, amma kafin in ce komai, saboda wasu ina ji ba su taɓa ganin mu da kai ba, wasu kuma in sun gan mu da kai, ka ɗan ba mutane ɗan taƙaitaccen tarihin ka da inda aka haife ka da me ya baka sha'awa ka shigo wasan dambe. Muna so ka ɗan ba mutane ɗan taƙaitaccen tarihi.
To, ni dai sunana Abba Shagon Ɗan Baturen Ƙulƙul, Bakano ne, ɗan cikin garin Kano. Ni ɗan Yalwa ne, kuma Yalwan ma cikin gari, cikin birnin cikin gari, yawwa Dala. Dambe daga zuwa kallon dambe a Kun Silima. Asali ina yaron shagon gwangwan, shagon gwangwan. Har Allah ya na da tuɓewa na da dambe. Kuma da na da dambe gashi nan kuma Allah ya ɗaga ni dai muna ɗan buga buga damben nan abin da Allah ya yi. Kuma duk wani abu na harkar dambe mun ɗan samu daidai ɗan gwargwadon wani abu, kuma Allah ne i mana komai muka samu. Ita harkar dambe daga kallo Allah ya na koma dambe. Aka da kaɗa mun Shagon Ɗan Baturen Ƙulƙul. Kunga babu wanda zai ce bai san Ɗan Baturen Ƙulƙul ba wani. In wani bai san Ɗan Bature ba, wani zai ji sunan nan nasa. Har Allah ya haɗa ni yin damben nan.
To Abba, misali dambe da yawa wasu suna yin sa saboda sun gada, wasu kuma suna yi saboda sha'awa, wasu suna yi na shiga. Kai Abba baka gada ba kenan?
Ni ba gadar damben nan na yi ba. Daga zuwa kallo Allah ya na da damben nan kuma na yi tawakkali da Allah, gashi kuma ina yin damben tunda nake dambe har yanzu ba wanda ya taɓa min abin da na yi wa jama'a, amma ban san lokacin da za a yi min ba.
To Abba, misali dambe da ka gada, ka ce kai ba gada kai ba, amma kana jin tsoron ƴan gado ai.
Gaskiya ni damben duk wasu ƴan dambe dai su su ji wahalar yin dambe da ni, amma ni ba wanda nake shakkar tsoro a yanzu dai mutum ya ce baya yi.
To ai kayi mantuwa baka gaya wa mutane a hirar mu ta baya, ka ce ba wanda kake jin tsoro illa mutum ɗaya, Dogon Mai Takwasara, amma yanzu kuma mun ji, ko ka manta da Dogon ne?
Ni ban manta da Dogo Mai Takwasara ba gaskiya, ko yanzu Mai Takwasara ya tuɓe wallahi ina iya cin mai, saboda dambe ɗaki da duhu ce, yanzu ina iya kamawa.
Misali Abba, a baya fa ka faɗi damben ku da Dogo, ka ce baka ji da daɗi ba, amma wasu ba su ji wannan labarin ba. Ka ba mutane labarin damben ku da Dogo, ya ta kaya?
A wannan labarin da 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 yanzu ba ɗaya ba, yanzu Mai Takwasara yanzu ba da ba ne ba. In yanzu yana iya, wallahi ina iya, amma sai an tashi.
Wai a da me ya faru tsakanin kai da
A da ni kaɗai na san me ya faru da ni a zuciyata, amma a yanzu kuma idan ya fito ya nuna yana yi ina yi. Yanzu Mai Takwasara ya lalace ba kamar da ba.
Ka ce a zuciyarka a da kai kaɗai ka yadda, kai kaɗai ka riƙe a zuciyarka, amma a baya ka gaya wa masu saurare, wasu ne yanzu ba su ji ba, muke so ka gaya musu abin da ya faru tsakanin kai da
Da da da yanzu ba ɗaya ba, amma ni yanzu gaskiya ina iya gani na yi tawakkali da Allah, wallahi in ya fito zan iya kamawa a yanzu.
Ai yanzu ka ƙi gaya mutane me mutane suke so su ji. Kun yi dambe da Dogo a baya, me ya faru?
A ni ko muka yi dambe da Dogo a baya kwanakin baya, da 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 yanzu ba ɗaya ba, da an yi damben ban fita lafiya ba, amma yanzu ina sa ran Allah in dai za a kuma dambe zan je ɗaukar.
Kamar ya baka fita lafiya ba? Misali ƙofar gidan damben ce baka fita lafiya ba ko yaya? Mutane muke so ka ɗan buɗe wa labarin.
Damben da muka yi da shi ne ban fito lafiya ba, kinga kowa ya gani, idon kowa ya gani, ƴan kallo, amma yanzu wannan karan zan iya latsawa.
Ai ka dunƙule abin, duk wanda aka ce ba a fita lafiya ba, bige ka yayi ko kuma tuntuɓe kai ka faɗi ko kuma ya abin yake?
Rauni na yi a kansa, kuma rauni akan dambe kowa zai iya yin rauni akan kowane ɗan dambe. Ni ma wani za mu iya dambe da shi ya iya rauni a kaina, kinga mun yi tawakkali da Allah mun fito kenan. Amma a yanzu idan Mai Takwasara ya dawo Kano ko a wani garin idan na yi zan iya kamawa.
Wannan rauni da kai da Dogo, an ce kwana 3 ka samu sauƙi, ko ya abin yake?
Ai ba kwana 3 ba ne ba. Ba kwana 3 ba ne ba, ni ne na kusan shekara ban ƙara dambe a duniya.
Saboda kai dambe da Dogo.
Ni kuma Allah kenan, Allah ya bani lafiya, ga mun yi tawakkali da Allah, ko yanzu ya ƙara fitowa za mu ƙara latsawa.
Yanzu kana tunanin in Dogo ya fito zaka latsa?
Gaskiya zan iya latsawa wallahi garanti. Ne tawakkali da Allah zan iya latsawa. Zan iya latsawa.
To Abba, kana ba mutane wahala a dambenka, wanda da yawa idan aka ce da Abba lalata gwani a cikin dambe, wasu ko a ce damben gasa ne ya haɗa, wasu ba sa so wai ta haɗo su da Abba, ko gwanin dambe ne baya so ta haɗo shi da Abba. Wai Abba, me sirrin?
Sirrin nan Allah ba na mutum ɗaya ba ne ba. Kuma mu mun yi tawakkali da Allah, Allah dai shine ɗin daidai, shi zai mana komai, shi zai fitar da mu, shi zai mana komai. Kuma ko yau aka haɗa dambe, wasu damben ma masu wahalan ni ake fara tura, in na cire sai wasu su hau.
Kai kake share hanya, kuma a ƙarshe me yasa ba a final?
A ƙarshe ba a final da ni, Allah ne bai yi a banni ne final ɗin ba, amma wata ran za mu yi in Allah dan ga mun yi tawakkali da Allah, shi zai shige mana gaba. Ba mu da wata dabara mu in ba dabarar Allah ba, ba mu da iyawa in ba iyawa Allah ba. A kwana a tashi in Allah da in dai ana yi wata ran dai final ne, tawakkali da Allah.
To Abba, misali an ga idan kana dambe, wai Abba sai ya sha wuya ne yake cewa a yi masa tafi a dinga kiran Abba Abba, ko kuma me Abba yake hangowa ya fara cewa a yi ma wannan tafin?
Wannan tafin da nake so a ƙara mun kawai ƴan uwana ne, supporter ta, masoyana, su suke ƙara mun ƙarfin gwiwa.
Misali ai an ga ai kana fara taka dambe ba za ka ce ai tafi ba, amma idan aka yi dambe aka yi turmi ɗaya turmi biyu sai ka fara ɗaga hannu ka ce a yi ma tafi.
Magana gaskiya, duk wani ɗan dambe in dai muka yi dambe turmi ɗaya bai iya bige ni ba, aka taho turmi na biyu ko ya gaji ko ya faɗi ko a turmi na uku ya ce ba zai koma ba, saboda na riga na ƙonar da shi.
To kai Abba, training ne ya sa misali kai kake ganin cewa in dai za a yi ana ta dukan ka, misali ana cewa baka jin duka. Ba mu sani ba Abba, ko layin nan ka haɗa wacce ake cewa an haɗa ta da fatar jaki, ka san mutum shine an ana dukan sa baya jin duka, ko ya wannan lamarin yake?
Ni ba laya bace ba, kawai salatin annabi ne a zuciya Allah yake fitar da ni ko menene. Duk wani ƙulle-ƙulle da ake ƙullo min shi in Allah ya ce ni ɗin ne, ni ɗin ne. Kuma na yi tawakkali da Allah ne.
To yanzu misali Abba, gashi ana dambe a jihar Sokoto, ba a ga Abba Shagon Ɗan Bature ba, wanda ana tunanin Abba in ya je nan garin kamar yankin Gurmaɗa ne. Abba, an ce dai duk abinsa da kake yi, wai duk gwanin da kake lalatawa a jihar Kano ne, da ake ma wannan take da na lalata gwani, to a jihar Kano wannan kake wannan fuka-fukar. Baka iya tsallakawa Kebbi, baka iya tsallakawa Sokoto, baka iya tsallakawa a Lagos, ko me Abba zai ce da wannan?
To damben da aka yi a Sokoto ba a gayyace ni ba, amma da an gayyace ni an ba da sunana zan iya zuwa in ba da mamaki in ma na shiga cikin jihar Sokoto, na shiga gidan damben na yi tawakkali da Allah, Allah ne kaɗai zai fitar da ni ba wani ba.
Sokoton fa?
Sokoton mana, nan garin Sokoto.
Yanzu aka ce yanzu mai gidan dambe ce yana gayyata Abba, Abba zai je?
Gaskiya in dai ya kira ni yana gayyata ta zan je wallahi, da uwata ta ce min Allah ya tsare ni an gama na tafi.
Masu kallon mu, kuna ji na tare da Abba Shagon Ɗan Bature. Abba, kusan in ce a masoya na faɗin duniya gabaki ɗaya, a ƙarshe me fatan ka da su, musamman mutanen Saudiya?
Ni mutanen Saudiya ba abin da zan ce musu, iyayen gidanmu ne, kowa nasu ne a arewa 'yan dambe, kowa suna yo musu aike, mu ma ana yo mana aiken nan. Babu fatan da zan ce musu sai dai in ƙare wa kaina godiya, kuma mu ƙara cewa na gode, na gode, na gode, Allah ya haɗa mu da su a fadan manzon Allah. Abubuwan da suke mana muna nan muna jin daɗi, kowa nasu ne, na gode, na gode, Allah ya haɗa mu dai a fadan nan dai ta manzon Allah.
To masu kallon mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kamar inda kuke biye da ni a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar TV. Saboda haka kar ku manta, kamar yadda nake ƙara gaya muku, muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da maganin basir, muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma. Wato da yawa akwai garuruwa da yawa wanda misali maganin sanyin mu nake gaya muku yake a cikin wannan gari, wanda idan mutum yana buƙatar maganin mu a jihar Sokoto zai iya wato kira na in turo masa lambar wayar Muhammad Sani Gidan Dare, wanda zai karɓi wannan lamba, ko kuma za ku ga wannan lamba na sa ta a gaba, wato ɓangaren Sokoto ga ta nan za ku gani an rubuta muku Muhammad Sani Gidan Dare. Ɓangaren Lagos akwai Tahir Lagos, ɓangaren Saudiya akwai Alhaji Usman Saudiya, a ɓangaren kuma Libya akwai Abdul Babban Yaro. Sannan kuma idan ka tafi ɓangaren Abuja, wato nan Diye akwai maganin mu a nan. Nasarawa, wato can jihar Nasarawa akwai maganin mu a nan. Wallahi maganin sanyin nan namu kar ku bari a baku labari, wanda bai sha ba ya jarraba ya sha, da maganin basir da maganin ulcer. Muna da maganin ulcer, maganin ulcer ₦1,000 ɗaya ne muke sayar da shi. Ɗaurinsa dai ana ɗaura shi Ɗauri guda shida ne ₦5,000. Idan Allah ya sa kana ko kana nesa, ka yi ƙoƙari a turo ma da wannan maganin ulcer. Kuma in Allah da in ka sha zaka bugo waya kai mana godiya da ikon Allah. Ni ne dai naku Musbahu Kano, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mun gode.